Gida kaga dai har yanzu mutumin nan, kaga yau ma ya fara shiru, bai ba labarin su. Har yanzu bai zo ba. Ko zai zo ko ba zai zo ba sai Allah.
Ba komai Kande, mu ƙara haƙuri saboda mu burinmu Allah ya kawo mata nagari. Haƙurinmu shi ne zai zame mana alkhairi. In Allah ya nufe shi ya zo, shi ke. In kuma Allah bai nufe shi ya zo yau ba ma, ba komai. Allah dai ya kawo mana shi kuma ya kawo shi cikin aminci.
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin, amin Kande.
Ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Bismillah. Baby, ai tana zubewa. Ki dan tattare wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wuni?
What?
Bismillah ba ko?
Sha.
Baby, da na san suna shan kankana, ai da haimu sai ko ƙwallo uku ne wannan.
Ina sha.
Tun da na samu likita ya ce mun kankana, ruwan kankana, abubuwan da yake ƙara bil adama abubuwa ne masu haɗari.
Ke, waye wannan?
Wallahi da na san suna shan kankana, da haimu sai ko ƙwallo uku ne. Kin san kankana ba tana da amfani a jikin mutum. Baby. Wallahi amma gidan naku ma baby, kin san a irin wannan gidan kike, ai da kin mun magana da kafin in zo sai a rushe shi a sake wani.
Shi ne baby.
Bismillah.
Shi ne wanda kike ba mu labarin zai aure ki?
Baby, bismillah.
Kai, kai, kai! Ba a mun haka.
Haba, daga mun zama gida tunda yanzu maganar aure ce ma ta kawo mu, menene dan na yi wannan abu? Haba bawan Allah.
Wai ina zuwa. Wai kana nufin kai ne wanda take bani labarin ka cewar kana son ta da aure?
Ke duk bidiyon da muke, bidiyo call ɗin da muke yi da daddare, ai da kin mun magana tun kan in zo da an rushe gidan nan, an mai alawus, an mai ginin bulo da bulo. Bari in ja baya kan in je abu ya danne.
Ah, ban Allah. Ya ce kai ka biyo ta ka zo kake son aurenta ko kai ne ke tafa da kai?
Shi sa na baki waya mu rinka bidiyo call, mu rinka dan gaggaisawa. Tun ina waje na ce ya kamata a gidanku su san ni in san su. Amma ke na fi ganewa. Wallahi ni ne.
Wato dama kai kake siyo ya ta wayoyi, kake ta bata waya.
Kai! Na sai mata mai zaki. iPhone, duk iPhone ɗin da ta fito tare muka siya irin wannan. Guda biyu, ko ba haka ba, ba kya gaya musu ne?
Suna sani.
Dama abin da nake so kenan, irin wannan ranar ta zo, irin ta nake jira in ga waye zai auri ƴata, sai kuma Allah ya kawo ka.
Na'am.
Don haka
Na'am.
abin da nake so da kai, yanzu dai kai dai ka zo neman auren ƴata.
Gaskiya ne. Baba, abin da zai faru, saboda ginin da ne irin babban gini ne, ya kamata a ce kafin abin ya daidaita mu tashi mu koma can. Ko kuna ƙasa mu sai mu hau sama. Kaga ko an yi biki ba za a wahalar tara mutane ba ko kawo kayayyaki. Muna da kayayyaki na zamani, saboda na ga baba yanayin ka kana buƙatar tallafi, kana buƙatar agaji. Baba, Allah ya taimake ka. In na tare ku a ƙasa, ni ina sama, kaga ko da an yi bikin ba wani wahala da za a sha.
To, yanzu dai na ji abin da nake so da kai. Tunda Allah ya kawo ka, yanzu zan yi.
Dan taɓa mana.
A, na gode.
Wani gida ga wannan.
Na kan a ba ruwanka da uwar gida. Ai kai yanzu ba ita ce a gaban.
Baby.
A'a, kai, kai. Ba na son rashin kunya.
Hello? Wanda su to kenan? Me amfanin ku da ba za ku zuba ruwa ba? Ta kama a ina kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Sto na ne ya kama da wuta, baba.
To Allah ya kiyaye. Amin. Yanzu abin da nake so da kai, na ji duk bayananka.
Na kuma ji abin da yake tafe da kai. Don haka za mu zauna da mahaifiyar wannan yarinya da kuma duk waɗanda suka dace. Za mu tattauna da abin da ya kama za a sanar da kai. In buƙatar kiran naka ya taso sai mu gaya mata.
Baba, banda ina uzuri, yarinyar nan taka ina son ta. In ma kuma ba za a samu damar bani ita ba, ni ko nawa ne zan iya kashewa akan.
A'a, ba ta kai ga haka ba. Ba za ka kai ga haka ba. Shi ne yanzu ba komai. Ai dai ka zo na ganka ko?
To ina ta shiga? Ya kamata ai mu gaisa tukunna kafin na wuce, duk da ina sauri. Baby!
A'a.
Na'am.
Ban gane baby ba. Ke! Tare, ta ku zauna. Yanzu kai ai na sallame ka, tashi ka tafi. Ita za mu yi magana da ita.
Dama haka ake a gidan, kaga a gidan gona mun fi watayawa, ko ba haka ba baby? A maganar gaskiya ba ta kawo muku sautu ne?
Wani gidan gona?
Na ai muka je gidan gona ta batse jakarta da kwai wallahi. Ko ba haka ba?
Ni dai yanzu duk wannan ba shi ne a gabana ba ba. Je ka ɗauke takalmin ka. In ta kama mu neme kan za mu gaya mata. Ke ba inda za ki zauna a nan. Zauna. Ki ba kunya ki.
Eh.
Ta tashi shikenan, je ka ba Mun gode.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Eh, ɗauke wannan kayan naka ka tafi da shi.
Eh, Allah ko. Wallahi ban karasa ba kenan.
Je ka da shi. Eh, je ka da shi. Ba komai.
Da zaki ba wallahi da ka taɓa.
A ba komai, ba komai, na gode, na gode, na gode.
To shi kenan. Sai dai ko ban kama wani abu ba. Mu je mota sai ki karɓo mai ko 100,000 ce ko?
A kai kai, ban yarda da wannan ba. Kai dai je ka zauna, zauna, ba inda zaki. Na ce ki zauna, ba inda zaki. A ke yanzu ina Kande?
Na'am.
Ina Kande?
Ga nan malam.
Taho nan.
To.
Iko yaro ka yi halinsa ba.
Ya tafi?
Ya tafi.
Ina abin da ya ban tsoro a gidan.
Yanzu Kande, saboda Allah ki duba abin da yarinyar nan ta je ta jajibo mana, abu uwa uwa buhu. Ke da yanzu ko da lafiya lafiya, ina zaki da wannan? Ina nace ina zaki da wannan? Kin san wa kika kawo mana?
Yana so na fa ina so.
Ke mahaukacin zaki aura? Kina dai ganin abubuwan da yake a gaban mu. Nema nan ki zauna a kaina sauran kiris ya karya mun kafa. A haka zaki ce wannan shi zai aure ki?
Wani na ga ikon Allah, wai yana so na ina son sa.
A gaban mu.
Soyayya shine aure aka gaya miki? Ka auri mutum nagari wanda ka san usulin shi, mai tarbiyya, mai hankali, shine aure. Ba soyayya ba, soyayyar banza banza. Zaki ci soyayya ne? Shi soyayya zaki yi? Kina ga yadda mutumin nan fa ya zo mana a wurin nan. Yana ciye-ciye, yana waye, yana waye, bai ji kunyan mu ba. Wai ya zo neman auren ki.
To ba an fi son mutum irin wannan ba da ya zo ya ci kunu.
Wannan ta tashi ta gaba, tashi tashi. Ha? Ku duba ku gani. Yaran yanzu. To Kande, ina Kande? Na yanke shawara. Yarinyar na in ban gaggauta rabuwa da ita ba, wata rana sai ta ja mun hawan jini ya tashi. Wallahi. Dan haka ni na yanke shawara. Yaron nan Hafizu dan gidan Alhaji Awal Hadimi shi zan ba. Inda dama shi Awal Hadimi kowa ya san shi a garin nan, mutumin kirki ne.
Kaga shi kenan ma, shi kenan ma.
Duk inda ake in aka kira mutanen kirki na gari bayan Allah in aka sa Alhaji Awal Hadimi, in bai zo a naɗe ba dole ya zo a naɗe.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma yaron nan Hafizu ɗan gidansa ni na yadda da shi, tunda ita ta kasa kawo min wanda ya dace, to shi zan aura.
A kai wannan daidai ne.
Don haka yanzu in na je masallaci zan samu liman in gaya masa ya mun iso gurin mai gari.
Shi kenan. Za ka samu ma nan da kwana 3 a ɗaura auren kawai.
Shikenan.
Ko ni na ga ikon Allah ne malam yau.
Je ki an gama abin nan girki. In je ki ɗan samo mana.
Ni na ma manta da girkin a kan wuta. Ko ya ƙone ne ko ya ne ma na ma manta.
A je a ɗan samo min wani abu. Dama ni tun da na zo gidan nan dai gani nan dai gani nan, kuma wannan baiwa Allah ta zo tana ta neman ta tamun da hankali. Haka kawai ta zo ta tamun da hankali yaran yanzu. To ba da ni ba.